Suna gaya mar sunaye da yawa, waɗansu ce Madugu, waɗansu ce Excellency, waɗansu ce Doctor, waɗansu ce Engineer. Ni ina cewa da shi Mr. President. Kwankwaso Mr. President. Ƙarshe na addu'a kamar yadda ku zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Kuma waɗannan mutum 5,000 da shi ya shiga da su, muna gaya muku cewa daga yanzu, daga yau, ku 'yan jam'iyyar NNPP ne halattattu, kuna iya neman komai, ana iya ba komai, kuma komai da ku za a yi. Wani yana jayayya na ce sun fi 5,000, ni ma na yarda abin da na gani ya fi 5,000. Ya zama wajibi mu je mu karɓi katin zaɓe. Dole mu kada wannan 'yar barzan gwamnatin tun da ƙarfe 10 safe. Ana yaja akwati mu kayar da su da izinin Allah. A daina yanka masallatai ana sayarwa, a riƙa ba yaran mu abinci a makarantu, a riƙa yin abin da ya dace. Tsoho ya daina ƙarya, tsoho ya daina yaudara, tsoho ya daina munafunci, tsoho ya daina almubazzaranci. Mu kore su, mu fatattace su.
NNPP! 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 State officials, ladies and gentlemen, today marks another milestone in our effort to ensure that by 2023 we get Abdullahi Umar Ganduje and his thugs out of Government House. Kano deserves more than what we have. In the last 7 years, Kano has been in a reverse gear. Our education has turned to zero. Infrastructure, zero. Healthcare, zero. Welfare, zero. Agriculture, zero. Human capital development, zero. Justice, zero. Fairness, zero. Tabbatar wa mutanen Kano da Najeriya na bar jam'iyyar APC na koma NNPP. Mai girma ciyaman, daga yau za mu fara aiki. Ina tabbatar maka da cewa insha Allahu abin da ya kama daga Kofa, Bebeji, Kiru, ƙananan hukumomin nan 16 na Kano ta Kudu, insha Allahu da ni da Sala Rano.